Duk hanyar da za ka ratse, duk hanyar da za ka ratse, sai a dawo da kai ne. Idan ya yi bayani, bayanin sai dai ka ƙi, amma baka isa ka yi suka a bayanin ba. In an ma bayani akan shirka, sai dai ka rufe ido. Wadda yake bokanci ma ya san abin da yake bai kyautata ba. Wadda zai yi harkan tsafi sai dai ya kangare, amma Allah in ya nuna hanya ya ce shiriya ce, wallahi baka isa ka soke ta ba ta kowace fiska. In ya nuna hanya ya ce bata ne, sai dai ka yi tawaye. In aka ma bayani akan sata, duk rashin arzikinka dole ka yarda ba daidai ba ne, sai dai ka kangare ka je ka yi. Idan aka ce ma zina ba kyau, aka kwatanta maka da kanwarka ko yarka, mahaifiyarka ko yarka, dole ka yarda ba daidai ba ne, sai dai ka kangare. Allah in ya yi bayani, ba dama wani ya iya suka ya kawo gyara a ciki. Amma kai da aka ma haka, an ma rahama ko ba ama ba? An maka. Wato mu zam masu kallon abin da Allah ya mana ta hanyar ba mu addini, ta hanyar ɗora mu akan shari'a. Abin da yake faruwa, Malam Muhammad, har wasa da addini da zaka ga ana yi, wallahi rashin sanin kimar abin da aka ba mutum. Ai idan mutum ya san abin da yake, ko jami'a ya je karatu, ba zai yi wasa ba balle addini. Ba zai yi wasa ba balle addini. Rahama ce, hanya ce ta tsira wacce aka ɗora mutane a kai. Duk lokacin da bawa zai bauɗe ya kauce, Allah sai ya taro shi ya ce mishi ga hanyar da za ka bi ka wanye lafiya. Duk hanyar da bawa zai bauɗe, sai a ce inda ka bin a bauɗen ka ratse, wannan hanyar za ta kai ka zuwa ga halaka da ɗan da na sani. Tuna cewa rahama da jin ƙai na shirya da Allah ya yi wa bawa zai sa bawa ya ga girman abin da aka mishi, hakan zai bayu gare shi ya girmama Allah. Tafiya ake yi tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam akan tauhidi, ana kaɗaita Allah da bauta. Ba abin da bayi da su yi su more, su dace, su ribaci alkhairi, wallahi kamar kaɗaita Allah da bauta. Shi Allah in dai hakkinsa ya fita, naka zai fita. In hakkinsa ya fita, naka zai fita. Amma ba zai yiwu hakkinsa bai fita ba ko kuma ya muku abin da kuke so. Ana cikin tafiya, Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan.
الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Alƙur'ani. Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma ɗaya, akan hanya ɗaya, aƙida ɗaya, akan doron tauhidi. Haka ake tafiya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Ana cikin wannan tafiya sai baraka sai ta taso. Waɗansu sai suka bauɗe, kafirci, shirka sai ya shigo. Shine a suratu Yunus yake cewa wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan. Allah ce mutane ba su kasance ba face al'umma ɗaya, aƙida ɗaya, shine kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala da bauta. Fahtalafu, Allah ce sai aka samu baraka, sai suka ɓare. Waɗannan sai suka faɗa shirka, waɗannan sai suka tsaya akan imani. Ba an samu matsala ba? Ana samun wannan matsalan, Allah ce fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Take Allah sai ya tada manzanni suka zama masu bishara da gargaɗi. Ka gane maganar? Ba an ratse ba, ana ratsewa. Allah sai ya tada manzanni ce aje a daidaita sahun bayinsa. Akwai mai maka haka? Babu. Shi yasa da yawa 'yan duniya da ba su more addini ba, ba su more wahayi ba, ba su more alkur'ani da sunna ba, saboda sun ɗauka iya amfanin alkur'ani a lahira ne kawai. Saboda haka duk wanda ya ji ba zai yi addini ba sai ya ajiye ƙur'ani a gefe. Suna ganin iya amfanin sunna shine a lahira ne kawai. Saboda haka duk wanda ya ji shi ɗan duniya ne sai ya ajiye sunna a gefe. Inda sun bibiyi alkur'ani da sunna, duniyar su ma da ta musamman ce. Da ta musamman ce. Saboda rayuwar bawa gaba ɗaya Allah ya tsara mishi yadda zai gudanar a cikin alkai. Allah ya ce to mutane ba su kasance ba face al'umma ɗaya, tafiya ɗaya, aƙida ɗaya akan imani. Ana cikin tafiya sai aka samu wannan rarraban, waɗansu suka yi shirka, waɗansu suka yi tauhidi. Take Allah ya ce fa ba'atha Allahu nabiyyin, Allah kuma sai ta da annabawansa, ya ta da manzanni, mubashirina wa mundirin, suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Bishara shine a maka albishir ga hanya ta alkhairi, in ka bi ta ga abun da ka samu na alkhairi. Gargaɗi shine a gaya maka hanya kaza tana da haɗari, in ka bi ta ga mummunan sakamakon da zai faru. Jama'a mun fahimta? Haka Allah ya aiko annabawa, haka annabawa suka yi. Sai ka ji yana cewa wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat.
وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.